Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon sauran, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ib Muhammad Gazaoua TV YouTube channel. Masu kallon sauran, kuma yadda muka saba gabatar muku shirin ra'ayin matasa kowane mako, shine za mu gabatar muku. Shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine wanda alƙawalin da shugaban ƙasa namu na Nijar yayi, ko kuma shugaban ƙasar Bazoum yayi, wanda duka wanda ya yi handama kuɗin ƙasa, wanda alƙawalin da aka duk zai maido shi, da kuma wanda ya handama, kuma ya aka kwana ko ya aka kwana, an fara ne ko a fara ba, wallahu alam. Shine muke so mu tattauna dangance da wannan insha Allah a wannan mako. Kina sai ku tarbe mu a cikin shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako. To malamin namu na wannan mako, sai ka kakin mu shiga cikin shirin namu, sai ka gabatar da kanka da masu kallon sauran da yake dai sun san kai wa fuska bace, amma akwai sababbi masu shigowa.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Suleiman Usman.
Masha Allah, Suleiman Usman, tattauna ta mu, ko kuma in ce tattauna ta mu ta wannan mako, ita ce ta dangance da al'umma inda suke ta tambayoyi a dangance da alƙawalin da shugaban ƙasa ya ɗauka na Nijar na dangance da ɗauka hukunci a dangance da 'yan handama da 'yan wanda da yau suke handame handamen ƙasa, kuɗin ƙasa, in ce yani kuɗin talakawa. Shine za mu tattauna a kai. Menene ka gani abin da maganar da ya yi dangance da alƙawarin da ya dangance da idan ya hau zai yi maganin wannan masu handama, a gani ya fara ne ko bai fara ba, ko kuma me ka gani abin da ya burge ka dangance da wannan?
To na'am. A'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Lalle wannan alkawali da shugaban ƙasa ya ɗauka, gaskiya akwai abu guda wanda shi ya burge ni daga cikin wannan alkawali nashi, wanda ya ce zai yi aiki da masu handama da fafakere dangance da masu tauye arzikin ƙasa, ko kuma in ce maka masu almundahana da kuɗin ƙasa kuwa. To lalle daga cikin wannan magana da alkawali wanga da ɗauka, gaskiya abu ɗaya daga wanda ya fara sabka kai wanda ya burge ni gaskiya shine dangance da irin shugabanni wanda suka shuɗe na da, wanda ke taushe hurare na ƙasa, wanda kowa ya san hurare na wanda suke na gwamnati na ƙasa ta. Tun da misali zan baka misalance da tsohon gwamnati wanda ya shuɗe. Yanzu kaga akwai wani huri shi na nan cikin garin Tawa, wurin da kowa ya sani ne da suna wannan huri na Taransa. Taransa kowa ya san tsohon huri na wannan, kuma huri na na gwamnati. Tun da dan gaskiya Allah, don matashi dai masu kawo shekaru irin mu ko kuma na gaba gare mu, sai in ce ma duk wanda ya taso ya isko hilin nan.
Ya isko wannan hili.
Wannan ba ƙaramin hili na ba, babban hili na gaskiya.
Gaskiya ne.
Kuma tsohon hili na mai tarihi wanda ya kamata irin wannan huri na na ƙasa wanda ya kamata a ce a yi aiki wanda talaka za su amfana da shi.
Gaskiya.
Amma bai kamata a ce gwamnati da ya hau mulki shi yana da damar da zai kwashe toshe wannan huri shi ce ya sai shi ya shigi na mutane shi. To kaga yanzu shi wanga gwamnati gaskiya wanga aiki da ya to da shi gaskiya alhamdulillah, wanga aiki shine muke so, saboda kaga shi yanzu da yayi bincike ya ga huri wannan na ƙasa na, to yanzu ya tsaye da wannan aiki, ya amshi wannan huri, ya ce za a mai sama ƙasa dukiyarta.
Yawwa, gaskiya.
To kaga a misalin wanga aiki da ya ɗauko gaskiya ya burge ni sosai, saboda yanzu in yayi duba da ya koma daga cikin ni shiga da suna 'yan majalisu, akwai su da dama irin wanda ke sayan hurare na gwamnati lokacin suna bisa nasu mulki.
Gaskiya.
Su yi amfani da wannan dama su samu su toshe huraren ƙasa. Kaga ko wannan ba daidai ke ne, ya kamata tun da ya tallabo wanga aiki, Allah shi taya mai, kuma shi ƙara diba cikin waɗannan 'yan majalisu, shi yi bincike ɗaya ɗaya ɗaya, don akwai su da dama.
Akwai su, akwai.
Suna da yawa wanda sun ka toshe huraren gwamnati.
Gaskiya ne.
Ya kamata yanzu shi yi duba da kyau, shi yi bincike akai akai, duk wanda ya sa akwai wani dukiyar ƙasa ga hannun shi ko kuma wani hurare wanda sun ka na gwamnati na mallakar ƙasa ta.
Gaskiya ne.
A samu a dawo ma ƙasa da su.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda yanzu daga dangance da wanga abu gaskiya shi na da shawa sosai, saboda yanzu kaga huri wannan na Taransa huri na mai fa'ida, huri na wanda shike mai dumbin tarihi.
Gaskiya ne.
Wuri na wanda ya kamata yanzu da aje maka ko wata ma'aikata an ka aza nan an ka gina da sunan 'yan ƙasa za su amfana da shi, kaga an ci gaba.
Gaskiya.
Amma bai kamata a ce gwamnati dan dai kana bisa lokacin ka ba, ka samu wannan dama sai ka amfani da wannan dama ka zo ka amshi wurin da ka san na ƙasa na, mallaka ƙasa na, ka ce za ka gina ma ɗan ɗanka.
Gaskiya wannan Gaskiya babu kuma adalci da
Ka san ko babu gaskiya cikin al'amari. To masha Allah, to shi na nake so gaskiya wanga fanni da na ga ya ɗauko gaskiya alhamdulillah na ji daɗin shi sosai. Yanzu shi koma baya shi ƙara na har yanzu akwai sauran zomo a kaba. Shi ƙara bincike, suna nan 'yan majalisun nan da dama wanda sun kai handama da fafakere da dukiyar ƙasa da hurare na ƙasa, wanda sai ka zo ka isko yanzu misalance wani in shi na misali wani mukami cikin jiha ta, sai shi amfani da watan dama, in ma da suna an ce maka wata asibiti an ka zaka a gina ko kuma wata makaranta.
Sai shi amfani da watan dama shi ta shi auna maka ne hilin da ya kai tsawon kilomitar hili na kare uku ko huɗu, shi ya sama kai ne wannan nashi na.
Gaskiya.
To kaga wannan bai da fa'ida.
A bai da fa'ida.
Ya kamata duk ga lokacin da an ka ce an zaka da sunan za a yi muku asibiti cikin huri jiha ko kuma makaranta da sauransu, to a bari wannan hili da an ka ɗiba a yi ma talaka aiki da su, a yi aiki da su.
Gaskiya ne.
Don talaka su amfana da shi. Amma bai da fa'ida a ce mutum dan dai kana da dama kai ka riƙe dama ka kace kai amfani da ita wannan lokaci ka tarsa hurare wanda ba su dace ba, wanda ka san ba mallakar kata ba.
A wannan gaskiya Gaskiya ne, gaskiya.
Mallakar ƙasa za ka yi dai saboda ka bar mu bayan ka. To kaga wannan bai da wani fa'ida.
A bai da wani fa'ida gaskiya.
Na'am, to lalle ni ƙarin bayan daga ranke kenan bisa banga al'amari.
Gaskiya bai da fa'ida. To wani irin yanzu ka ce wancan aiki dai masha Allah, to wani irin kana ganin kamar yanzu wannan aiki da aiwatar ka ganin zai ci gaba da yi ne, ko kuma dai kawai yayi ne kawai dan shiga shi nuna mutane ya rufe wannan alƙawari da ya ne, kuma zai ci gaba ne ko ba zai ci gaba?
To lalle tun da kaga yanzu ya ɗauko da wanga ayyuka, ba a ce yanzu ya tsaida, saboda gaskiya yanzu iya duba har yanzu akwai sauran zumu aka ba kawai magana da ce mata baya.
To ko kahin in tafi numfashin kahin wannan aiki da yi wanda kake a cikin garin Tawa, akwai wata jiha wadda ya ma hakan ko ku garin Tawa ne kawai yayi wannan aiki?
To yanzu ka san da shike ya riga ya soma na lalle yanzu ni sai in ce ma dai ga dai irin wanda ka biyar kanun labaru akai akai cikin ƙasa, labarun mu na ƙasar mu, na ga dai wanga shi na sai in ce maka misali na farko wanda na fara gani.
Wanda ka fara gani.
To yana da shawa yanzu shi ƙara komawa ciki, akwai su da dama na ce maka yan majalisu suna da yawa. Wanda yanzu misali ka ga babban bakin ciki bai kamata a ce ba mutum an baka wani matsayi cikin jihar ka, abin bakin ciki a ce ka ci shekara fiye da 10 ko 20 ma a ce har ka sabka ƙasar ka ba kai mata wani aiki ba jihar ka.
Aiki ba, gaskiya.
Akwai abin bakin ciki kamar wannan? Tunda ita fa gida gida ta, duk wanda bar gida aka ce gida ta bar shi.
Sosai sosai.
Tunda yanzu kai misalance yanzu lokacin da ke da watan dama baka gyara ma jihar ka ba a misalance, tunda yanzu haka akwai wani wanda na sani dan garin Tawana, dan jihar Tawana, ya yi mayar cikin jihar Tawa fiye da yau Sha'ibu shekara 20 tun lokacin marigayen Baba Tanja shi ke sama. Kuma amma abin bakin ciki jihar tan tamu bai mata wani aikin komi ba.
To Allah.
In ma wani aiki ya zaka cikin ƙasa an ka ce a bashi shi amfani da shi, sai shi amfani da watan dama kawai shiga harkokin shi.
Shiga harkokin shi.
Bai damu da gyara ma jiha ta ba.
Shi baki baki da
Kuma ya manta jihar ga ita talakayan jihar nan suna sun ka zaɓe shi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Sanadiyar suna zuwa nan matsayi, amma abin bakin ciki ka ci har shekara 20 ba kai ma jihar kan aikin komi ba. To da ka sabka su jihar ta wani irin kallo za kai musu?
Gaskiya ne wannan gaskiya ne. Ai kamata na ce lokacin da kake da dama, dama ta same ku da ka hawa wannan mulki, kamata a ce ka ma talakawa.
Madalla, gyara Jihar ka.
Kuma ma baka gyara ma talaka, a ce kai wani abu wanda idan bayan ka huce za a ce ai wani wani da sauka shine yawan lokacin mulki.
Madalla, kenan ka gani aiki hakan gana ko daga shugabanni haka na duk shugaban da ya hau zaka isko shi na karkarin shi abin da zai bari tarihi na kware baya.
Yawwa, gaskiya ne.
Saboda ko ya sauka a ce masha Allah lokacin mulki wani mun ga aiki kaza, mun ga aiki kaza, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
To ka gani kenan duk wanda ya samu wannan dama, tun da kai da an karga an ka zaba cikin shakka an baka damar da ya kamata ka tsaya kai ma shakka aiki.
Sosai, wannan haka yake.
Domin in ka gyara ma shakka aiki, kai ba kai ba ko kai ka sabka ko wani dan ka to shi na da wannan matsayi da gudu ana tallafa maka.
Wannan haka yake.
Ana tallafa ma dan nan naka a ce saboda an ga baban shi masha Allah irin aikin da ya cikin jiha ta.
Haka ne.
Kenan ana tamma ko yanzu shi inda ya kawai akwai sa hannun ma'aifin nan nashi zai iya samu shi ma jiha wannan aiki.
Sosai ma. Wannan haka yake.
Ka gani.
Gaskiya ne.
Lalle ni ka ji bakin ƙarin haske na kenan cikin wannan al'amari.
To masha Allah, na shi ta bakin Kamalin Suleiman. To sai dangane da jihar Zandar, lokacin da aka fito da matatan mai da aka na yankin Zandar ɗin kasan ne matatan mai take wanda aka yi ma talakawa alƙawari kasan gonakinsu da gidajensu.
Na'am, da aka amsa, eh.
Yau da aka ansa wanda aka masa alƙawarin za a dawo musu da su, kuma ina ga ko akwai harin su masu kukan harin zuwa dawo musu da su ba. To menene zaka ce dangance da irin wannan abu da ke faruwa?
Na'am, to lalle nan jan hankali na ko kuma in ce shawara ta zuwa ga gwamnatin mu, gaskiya ya kamata ya tsaya shi duba shi adalci. Dan gaskiya manomi a duk inda shike manomi shi shi na kishin ƙasar tan tashi.
Gaskiya ne.
Kenan yana da shawa aiki tun da na ƙasa na an kaza kuma suna talaka za a yi ma aiki, to su ma da za a yi aikin zai biya ta gonakin su a tsaya a kyautata musu, a yi musu adalci gwargwadon hali.
Gaskiya lokaci gashi yana so ya zo yana haramu kiran a gurguje, wani shawarwari zaka ba gwamnati ko kuma in ce talakawan ƙasa ko kuma in ce sababbi da yanzu gwamnati akwai sababbin da an ka ɗora, wani irin shawarwari ne zaka ba su na dangance da irin alƙawarin da an ka ɗauka wanda za a danne waɗanda ke handama da baki da kuɗin al'umma ko kuma in ce kuɗin ƙasa, wani irin shawarwari ne zaka iya ka ba su?
Na'am, to lallai shi shawarwari na zuwa ga su wanda an ka ba makarrabai yanzu, wanda an damƙa musu amana ga hannun su, zuwa ga talaka mu, zuwa ga shugaba. Shi fa a sani fa shi fa kwatanta ga adalcin ga da kai madibi shi na ɗaya daga cikin Aiki na mumuni.
Gaskiya ne.
Na'am, kenan an ka ce gani da wani ya wani tsoron Allah, tunda sun gani yanzu da ya koro aikin gashi na yi, ya kamata su ma da an ka raba ma dan gama karabai na duk wanda an ka ɗauki wata amana an ka damƙa mai, to shi tuna da gobe te.
Gaskiya ne.
Shi tuna da gobe shi, saboda bisa aikin ka bisa gare shi za a maka hisabi ranar gobe kiyama.
Sosai, sosai.
Kenan ka su kwatanta adalci, duk wanda an ka aza bisa wata amana wadda an ka miƙa mishi, shi samu shi ma shi cika wannan amana.
Gaskiya kenan.
Saboda ai
na yi su sababbin da aka dora, ko da sun ga dukkan alamu kamar shi gwamnatin bai tafiya da tsarin wanda ya yi alƙawalin, su kansu inda su da za su yi adalci su ya kamata kenan su da kansu za su.
Dama haka ne sha'aiba, ka san lokaci an ka ce ba a mugun sarki sai dai a mugun Buhari. To wani lokaci dama daga cikin haɗar na aka samu na ɓata gari, ko ba gane ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kenan to in dai aka zan ko daga masu ba shawara gwamnati shawara na, ya kamata in dai kana zuwa da shawara ta gari, shawara da ta kamata ga gwamnati, to dole na a ga gwamnati shi na aiki wanda ya kamata.
Sosai, gaskiya haka ne.
To shi ne naka shawara, sai kuma zuwa ga talaka mu shawara, su ma talaka mu su tashi tsaye su dage da addu'a.
Gaskiya ne.
Dan saboda ita addu'a ta talaka Allah shi na karɓar ta sosai.
Sosai sosai.
Saboda duk lokacin da ka riga ga misalince ko ga matasan mu irin ga masu la'anta shugaban da sauransu, duk wannan bai dace ba.
A, bai dace.
Addu'a ita ta kamata. Duk lokacin da kaga gwamnatin ka shina maka aiki gwargwadon hali, to kai ma ka taya shi da addu'a ka zami.
Wannan bai dace. Yawwa, ba fitowa za ka yi kana zage-zage ba. Kana ɗora a saman social media.
Shine zagi bai da fa'ida, saboda bai da fa'ida,
Babban bakin ciki ma sai ga wai manyan manyan da suka mulke ku, sai ga an fiddo musu waƙa ga mawaka, an zo wani yawa mawaki kuɗi, ana ma gwamnatin shi waƙa.
To, diba Wani lalace zamani gashi na sai a hankali. To ka sani duk lokacin da ka la'anci shugaban ka fa, in la'anta ta Allah ya karɓe ta, sai ta riga da kuwa kanka bisa kanka kamin ta kai gwamnati.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai za ka riga da kuwa.
Gaskiya ne.
To kenan ya kamata a ce mu talaka mu tsarkake bakunan mu.
Gaskiya ne.
Dan shi baki da ka gani lala abu ne. Duk lokacin da ka tashi furuci ka faɗi alheri ko ka shiru, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
Sosai sosai. Faɗi alkhairi ko ka shiru, in ka magana, in kasuwar za ka faɗa, baka san inda.
Madalla, to shi na kenan mu talaka mu dage da addu'a, su kuma wanda an ka ba makarrabai wanga na amana, su ma su sani amana ta tana bisa wayansu, gobe sai an tambaye su wannan amana.
Wannan haka yake.
Su kwatanta adalci ba ke irin shawarar da zan ba su kenan insha Allah.
Gaskiya ne. To Malam Suleiman, kakin mu rufe shirin bikin, sai ka yi ban kwana ga masu kallon mu da saurare insha Allah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a duka duka mun ka ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako kenan, sai ku tarbe mu wani mako mai zuwa idan mai rai ya kama insha Allah. Assalamu, huta lafiya.